An zauna a majalisa zai wahala a tashi baka ji an gulman wani ba. Yana da wahala ne. Wannan lamari kuma ya zama ruwan dare, ba malamai ba, ba ɗalibai ba, kowa kuma ko ina ana yin shi. Za a iya gulma a Ka'aba, za a iya gulma a masallaci, za a je makabarta binne mutum ana gulma. Wani ma gulman nawa na mamacin yake yi. Mamacin ne kuma ma ake gulmansa. Kaga mafi sharrin abu kenan. Za a da makabarta ana gulma, za a je aikin hajji ana gulma, ana dawafi ana gulma. Ko ina yanzu wannan lamari ya zama wa? Ya zama ruwan dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana an taɓa samun wani mutum ya zo wajen manzo Allah. Ya ce, ya Rasulullahi, na yi zina. Annabi ya ce, ka san me ake ce ma zina? Ya ce, ya Rasulullahi, na sani. Ya ce, ka kwatanta min ya zinan take. Shine na nemi wata na yi amfani da ita. Wato annabi su yake itirafi ya tabbatar da ya aikatan kowa. Saboda in ya yi zina ya taɓa yin aure, mai hukuncinsa? Ba jefewa ba? Za a jefe shi a kashe shi. Kar a zo a yi hukunci ba daidai ba, ya zama na cewa ba haka ba ne. Shi yasa annabi ya ce masa, ka tabbatar da kayi? Ya ce ya yi. Me ka san kuma me ake ce ma zina ba? Ya ce eh, ya sani. Ya zanan da ke ce ya nemi wata ya amfani da ita. Annabi ya ce, ka tabbata ka? Ya ce ya tabbata. Ya ce, to yanzu me kake so? Ya ce, ya Rasulullah, ina so a tsarkake ni daga laifin da na aikata. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku je ku jefe shi. Da aka je aka jefe shi, sai aka samu wasu mutane ƙwaya biyu sai suka kama gulmansa. Me suke cewa? Suke caji wannan bawan Allah, mutumin nan kawai kawai Allah ya rufa maka asiri, ka zo ka tona maka kanka asiri. Gashi an maka, an jefe ka kamar yadda ake jefe karnuka. Kaga wannan kalma tawa, an jefe ka kamar yadda ake jefewa karnuka, yana da muni. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan magana, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wuciya sai ya tadda mushen jaki. Kun san mushen jaki ai? Jaki ya mutu yayi mushi. Sai annabi ya ce a kira mushi wannan mutanen guda biyu, sai aka kira su. Annabi ya ce ga nama ku ci. Ya ce, ya Rasulullahi, mu ci mushe kuma? Ya ce ba za ku ci ba ne? Ya ce, ya Rasulullahi, ai ba kyau cin mushe. Sai annabi ya ce, to abin da kuka yi ɗazu ya fi wannan muni ai. Ma'ana naman ɗan uwanku da kuka ci ta hanyar gulmansa ya fi cin wannan mushen wa illa muni, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma ina so in shaida muku wannan mutumin da kuke cewa an jefe shi kamar jifan kare, yanzu haka yana nan yana fantamawa a gidan aljanna. Allah ya gafarta masa. So kaga lamari na abin da ya shafi wannan da ya ce wala yaktab ba'dukum ba'da, kula ne da mutunci, kula da mutunci. Amma yanzu za ga mutane babu wanda ya tsire yanzu daga cikin cin mutuncin juna. Malamai ba su tsira ba, sarakuna ba su tsira ba, waye waye baiwa bai tsira ba, duka dattawa ba su tsira ba. Ba wanda za ka kira a cikin ƙasanmu, musamman a arewacin Najeriya, ka ce wai ya tsira daga cikin cin mutunci. Ko waye la'adawa da za a fito a cewa a ci mutuncinsa. To saboda haka a wannan babin, wannan ayar kaga yana kira zuwa gawa, zuwa ga abin da ya shafi a barguwa, a balgulma. Nana Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, game da abin da ya shafi wannan babi nawa na gulma, abin da ya biyo baya ta yi faɗi wani magana mara daɗi ne gawa ga Nana Safiya. Kun san me ta ce mata? Gajera. Kaji gajera. Ka san abu na mata tsakanin mata da mata sai a hankali. Wallahi da annabi ya ji wannan kalmar, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata, Nana Aisha, wannan kalmar da kika faɗa, wallahi wallahi da za a kaɗa ta a ruwa ta isa ta canza ruwa, ta isa ta kaɗa ruwan ta canza, saboda munin abin da kika faɗa. Gajera, just me wanda a wajen ka ai ba wannan ka ce gajeren banza, gajeren wannan wani gajere ne shi ko kuwa. Kaga wannan just abin da ya faɗa ne, amma ga ta annabi yana kimanta ta da munanta. Wata rana an taɓa samun matsala tsakanin sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda. Me faru? Sun ga Abdullahi dan Mas'ud yana kamar ya hau bishiya ne, sai ƙaurinsa ya dan bayyana. To shi kuma irin mutane ne ba masu irin kaurin wa ƙauri ba, ko? To a ba masu irin kaurin ƙauri ba, da suka ƙaurinsa ya bayyana irin sirrin ƙaurin na suka kama dariya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kare sai ce, ya kalle sai ya ce, kuna Wato kafan Abdullahi dan Mas'ud kuke yi ma dariya? A daidai wannan lokaci sai annabi ya ce wallahi wallahi da za a ɗauki kafan Abdullahi dan Mas'udu a auna ta da dutsen Uhudu, wallahi ta fi ƙarfin dutsen Uhudu daraja a wajen Allah. Yake gaya musu, ya kwaɓe su. To kaga duka wannan nau'i ne na abin da zai sa wanda in musulmi ya ji ba zai ji wa daɗi ba. To a nan akan abin da ya shafi babi na abin da ya shafi gulma, akwai hadisai da yawa da misalai kala-kala game da wannan babi. Amma abin da zan tiki da shi a wannan babin shine, idan muka duba akwai inda babin da gulma kuma ya halatta. Ko kuwa? Akwai babin da wa gulma ya halatta. Babin da gulma ya halatta kamar yadda malamai suka kawo shine kamar babin da abin da ya shafi jarhu wa ta'dil, kamar malaman hadisi zo suna tantance hadisan manzo Allah. Idan aka samu wani ya ruwaito hadisi mara inganci wanda za a iya cin gyaran sa, sai a ce ai wane hadisin da ya inganta ruwaito bai inganta ba. Me dalili? Sai a ce saboda kaza ya taba ƙarya. Kaga wannan gulma ce amma ya halatta a faɗa. Ya taba ƙarya ko kuma mutum ne wanda bai da kamun kai sosai ko abubuwa makamantan wannan. Gulma ne amma ana yin ta ne saboda a kiyayewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da gulma a wajen abin da ya shafi neman aure. Misali wani ya zo zai nema aure sai a ce a wane wacce za wane wane zaki aura? Eh shi zan aura. To wallahi ina so zan gaya miki wani magana, ki yi taka tsantsan da wane. Wane kaza kaza ba mutumin kirki ba ne ko kuma kaza. Wannan gulma ce amma kana faɗa ne dan a kiyaye wani sharri da zai afka ma musulmi. Domin ya tabbata a hadisi na manzo Allah kan Fatima Qais, Fatima bintu Qais. Wato ta ji labarin, annabi ya ji labarin cewa mutane biyu na neman aurenta, da Muawiya da kuma wani ɗaya daga cikinsu ba zan iya tuno sunansa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma wanda da kike neman aurensa fa baya sauke sanda daga wuyansa. Kun gane kinayar ai. Baya sauke me? Kun gane? Ba ku gane ba? To me yake nufi? Ma'ana wane yana dukan mata. Shine ma'anan. Ma'ana yana dukan mata. Dakan in zaki aure shi to zaki cin jibga wata rana. Sai ce amma kuma shi Muawiya da yake neman ki, shi kuma mutum ne wanda bai da abin hannu, bai da kuɗi. In zaki yi haƙuri da talauci, falillahi alhamdu, kuma zaki ya ba na dai gaya miki. To kaga wannan ai gulma ce, amma menene wani irin nau'i ne na gulma? Nau'i ne na gulma wanda zai hana cutuwan juna. Domin wannan kaka ce a ai gulma ne bai kamata, a'a gulma ce wanda ya halatta. Da abin da ya shafi neman fatawa, ko ba haka ba? Da abin da ya shafi neman fatawa. To a babi na abin da ya shafi neman fatawa, kamar da wane zo ce wane ya zalunce ni, kaga zaka zo ka kawo gulma ne. A shiga ta malam wane ya min kaza, wane ya min kaza. To kaga abin da kake faɗi cewa wane ya maka kaza ne, ya maka kaza nan gulma ne. Amma ka zo ne dan neman fatawa cewa meye hukuncin wanda ya min kaza. To dan ka faɗi wannan shi ma baka yi laifi ba, saboda ka kawo dan maslaha ne ko? Ko kuma a zo a samu wani a tattauna, ko kuma ba ce a shiga ta malam a wane mun ga yana aikata nau'i na laifi kaza, ya kuke gani za mu biyo dan mu ga mun hana shi aikata wa wannan laifin. Shi ma gulma ne amma ya halatta saboda ana ƙoƙarin kawo ƙarshen wa mas'ala ne. To a nan wannan babin to shine a abin da ke so ku fahimta ta wala yaktabbi ba'dukum ba'da. Babu wato gulma mafi sharri shine kai gulman mamaci wanda ya mutu. Domin kai ana cin nama, me ake kira? Ana cin fresh meat, kai kuma kana cin wa? Eh? Matacci? To mafi munin gulma shine kai gulman wanda yawa, kai gulman wanda ya wato ainihin mutu. An fahimta? So saboda haka a nan sai ce ayuhibbu ko ahadukum an ya'kula me lahma akhihi maitan fakarihtumuhu. Yanzu ɗayan ku zai so ya ci naman dan uwansa a mace? A ce dan uwanka ya mutu ka kama cin namansa, ka dinga yankan namansa kana ce zaka so kai haka? Allah ya ce fakarihtumuhu, sai kuka kyamaci haka ba kwa so. Kuka ce dukkanin mu ba wanda zai so in dan uwansa ya mutu ya kama cin namansa. Kun kyamaci haka. To saboda haka shi wannan gulman an kwatanta shi da cinwa da cin naman mutane. Allah ya kiyaye. To sai yake cewa inna ba'd adh-dhanni ismu wa la tajassasu wa la yaktab ba'dukum ba'dha Ayuhibbu ahadukum an ya'kula me lahama akhihi maitan fakarihtumu, sai ce me? Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha tawwabur rahim. Lalle Allah mai karɓan tuba ne, mai jin kai ne. To a wannan babi kun ga a nan inna Allaha tawwabur rahim, idan mutum ya tuba daga abin da yake na gulma, to Allah zai karɓi tubansa, zai karɓi wato ainihin abin da ya gyara na mummunan aiki da ya yi. So a wannan babi duk wanda kai gulman shi koya za ka yi? Za ka je ka ce mashi wane na yi gulman ka ne da Allah ka yafe mun, ko koya za ka yi? Domin yanzu idan ka je ka ce wane na yi gulman ka, to za ka sake tada liki kuma, ko kuwa yanzu an manna liki za ka sake tada wata sabuwar liki. To a nan wajen idan kai gulman mutum kuma kana neman ka gafara, kana so ka tuba, sai ka ta nema masa gafara, shi kuma kai ta masa istighfari,